Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Yaƙin Duniya, littafi na huɗu na marubuci Ismail Abdullahi, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shirahi Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kar dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Lokacin da Sarki Ƙurungu ya bayyana, sai mamaki ya kama duk wani mahaluki da ke wajen, sakamakon ganinsa da hannayensa guda biyu kuma kunnuwa guda biyu, bayan kowa ya tabbata Yarima Mazrik ya cire masa hannu ɗaya, kunni ɗaya, sannan ga jikinsa sabil babu alamar raunuka ko yanka, sai ma wani cika ya yi gami da batsewa. Wannan abin al'ajabi ya ɗaure ma kowa kai, har da samarin Askandariya. Kwatsam sai Sarki Ƙurungu ya taƙarƙare kwarara ihu, ya kama kirari yana cewa, wane mutum, wane aljan? Sai ni Ƙurungu mugun kifi, kada na ganin kai kwana da yunwa, kura mai cefanen almuru, biri da gatari kashe mai gona, kowa ya bi ni zai yi asara, in bai ta kuɗi ba to kuwa fa zai yi ta ransa. In buga a ce wayyo, a buge ni a ce wayyo, ya kwarara kururuwa, sannan ya bushe da dariya, ya zage takubba guda biyu, ya nuna samarin Askandariya, wanda a wannan karan sun taho da dakaru miliyan 1, ce, kai mazaje, lalle yau ƙaryarku ta sha ƙarya, tabbas ko a mutu ko a yi rai sai na raba ku da mace ɗaya, ko da kuwa hakan zai janyo yaƙin duniya. Ya karci ƙasa ya bai ƙirjinsa ya ce, ni Sarki Ƙurungu ne rantsuwa sai na bar muku tarihi. Waɗannan miyagun kalamai na Sarki Ƙurungu sun tashi hankalin samarin Askandariya, inda Yarima Ma'aruf ya kurma ihu ya daka ma ƙannensa tsawa, tare suka zara takubba gami da yin wani kogi mai firgita ƙananan sadaukai, suka yi kan dakarun Sarki Ƙurungu. Cikin ƙunar rai dakarunsu miliyan 1 suka rufa musu baya. Sarki Ƙurungu ya yi tsawa gami da ba da umarnin a kwaɗa kaico, nan cinikin maza ya kama, rayuka suka shiga salwanta, mazaje suka riƙa zubewa tamkar ɓarnar iska, bala'i da masifa suka sami gindin zama. Wutar yaƙi ta ruru, annobar mutuwa ta auku, samarin Askandariya suka fantsama cikin mazaje, suka riƙa yi wa mazaje kisan kiyashi. Tabbas wannan yaƙi ne irin na ɗaukan fansa, domin sam ba sa kuskuren sara ko suka, matuƙar suka yi sara to sai sun hallaka rai 50-60, in ko suka yi suka sai sun soke 30-40. Sannan ga dakarun Askandariya miliyan 1 sun zage dantse, sun kasance tamkar shaiɗanu, domin duk inda suka gilma sai ka ga gawawwaki na zuba. Sarki Ƙurungu ya ruɗe ya rasa abin yi, in ya tari ɗaya daga cikin samarin Askandariya za su ɗau tsawon lokaci suna fafata yaƙi. Kuma ga shi dakarun Askandariya na matuƙar yi wa mutanensa kisan gilla. Kawai sai ya kururuwa ya afka ma dakarun Askandariya miliyan 1 da wani masifaffen yaƙi. Tuni ya dafa musu, ya dama musu lissafi, ya rikita su da kisa tamkar annobar mutuwa. Ana cikin wannan hali ne Yarima Ma'aruf ya ga irin balbalin bala'in da Sarki Ƙurungu ke sauke wa jama'arsa, ai sai ya tirza game da kundumbala, ya fasa taron mazaje ya fuskanci Sarki Ƙurungu. Ho ho! Nan fa aka fara kallon kallo kamar wasu zakaru, sai muzurai suke yi tamkar macizai. Ran kowannensu ya ɓaci, zuciyoyinsu sun kawo wuya, kawai sai suka yi ƙaraji suka afka ma da juna da yaƙi. Kwatsam sai haɗuwar maza, kwatsam kai haɗuwar maza bala'i ne. A nan faɗa ya canza salo, suka shiga baƙin gumurzu. Tabbas sabon kashi ya haɗu da tsohon ƙashi, sannan kowannensu suna gwada bajintarsa, inda suka riƙa sauke wa kansu masifu kala-kala daga dabarun yaƙi. Gumu ya gumu, inda Yarima Ma'aruf ya tuno da ɗan uwansa Mazrik da ke kwance a tsakankanin mutuwa da rayuwa, sannan ya tuna gawan da ya jefa ɗan uwansa a gabansa suna kankankan. Wayyo! Ai sai Ma'aruf ya kwarara ihu, ya jijjiga takobinsa, ya ambaci wasu baƙin kalamai a kunnuwa, ya ambaci wasu baƙaƙen kalamai a kunnuwa mutane, ya kawo ma Sarki Ƙurungu nagartaccen sara. Sarki Ƙurungu ya kare ƙarfin saran, ya karya takobinsa. Mamaki ya kama Ƙurungu. Ma'aruf ya wata alkafura ya daki ƙirjin Sarki Ƙurungu, tsananin masifa sai da ya aman jini, ya yi kururuwa ya kan Yarima Ma'aruf, suka ƙara kacimewa da yaƙi tarkashi. Nan fa wani sabon yaƙi ya ƙullu. Ma'aruf ya ƙara shammatar Ƙurungu, ya lafta masa sara a kafaɗa, jini ya tsartuwa. A fusace Sarki Ƙurungu ya yi ƙumaji, ya danƙi Ma'aruf, ya sama da shi, ya maka da ƙasa, ya sa ƙafa ya ƙwallo da shi.
Ma'aruf ya yi sama ya je ya baje, ya je ya bangaje wata bishiya, take bishiyar nan ta karye, amma abinka da jarumin maza sai ya miƙe ya ƙara tsayuwansa yadda ka ce shi ba wani abin da ya same shi. Yayin da 'yan uwansa ke ragargazar dakarun Sarki Ƙurungu tamkar ɓarnan iska. Sarki Ƙurungu ya falfalo da gudu ya tunkari Yarima Ma'aruf yana wani ƙugi tamkar zakin da ya sati bai ci abinci ba. Shi kuma Ma'aruf ko motsawa bai yi ba, sai ya Sarki Ƙurungu ya zo dab da shi kawai sai ya rarumi ƙatuwar bishiyar nan ya dagargaza ma Sarki Ƙurungu a ka, take bishiyar ta dagargaje ta zama gari, amma Sarki Ƙurungu ko gezo bai yi ba, sai kawai ya girgije tamkar ya sha magani, ya sa ƙafa ya banke Ma'aruf sai da ya sama ya faɗo a wani ƙaton dutse, take dutsen ya dagargaje ya koma gari. Zumbur Ma'aruf ya miƙe, a lokacin da ya shafi ƙeyarsa sai ya ji jini, hoho, ai sai ya kwalma wani wawan ihu wanda ya sanya dawakai dariya, ƙananan mazaje suka dabirce, filin yaƙi ya ƙara rikicewa, tsulum kamar walƙiya Sarki Ƙurungu ya ga Ma'aruf a gabansa. Ya yi ƙoƙarin ɗaukar mataki amma ya makaro domin tuni Yarima Ma'aruf ya gabza mai gatari a ƙirji, take karya mai ƙashin haƙarƙari, jini ya feshi. Sarki Ƙurungu ya durƙushe bisa gwiwowinsa tamkar ya saduda, tabɗi gayyar tsiya mai arna a filin idi, ai tamkar an harba mashi kamar fitan kibiya sai ya miƙe gami da kwarara ihu ya yaga rigarsa ya ɗaure ƙirjinsa ya wani kaki ya tofar da jini zalla, ya dubi Ma'aruf wanda al'ajabi ya rufe shi ya ce, "Yaro, yaƙi yanzu aka soma, lallai ka sani in Ƙurungu ya soma yaƙi to fa sai ya kai ƙarshe." Ya yi daki ƙasa, take wasu baƙaƙen masu guda biyu suka hudo ƙasa suka fito, ya damƙe su gami da girgiza su ya yi kan Ma'aruf. Nan fa ya rikita Ma'aruf sai da ya soke shi da sama da mashi sau 12, amma sau ɗaya Ma'aruf bai samu damar sake taɓarsa ba. Ya galabaita Ma'aruf, ya sa ƙafa ya banke shi, Ma'aruf ya baje a ƙasa tamkar ya mutu. Sarki Ƙurungu ya ɗaga masunsa da niyyar soke Ma'aruf a ƙahon zuci. To a lokacin ne wata mai sanarwa ta fara sanarwa ta ce, "Ya ku dakarun Askandariya, lallai bala'i ya same mu domin ɗan uwanmu Mazruk ya mutu dankali." Ai sai Ma'aruf ya wani irin miƙewa ya yi tafiyar iska da Sarki Ƙurungu ya maka shi da ƙasa, Sarki Ƙurungu ya miƙe. To a lokacin ne ta ɓaci. To jama'a, ai ko da jin sanarwar wannan budurwa nan fa hankalin samarin Askandariya ya tashi, suka haukace suka riƙa kisa ba kyan gani tamkar mahaukatan zakuna. Amsala ta riƙa wani gunji tana tarwatsa mazaje gami da tura su kiyama. Yarima Saubana takubba biyu ne a hannunsa, ba abin da yake yi sai datse kawunan mazaje tamkar yana saran kan rake. Ho ho, Ma'arifa ta riƙa feshin wuta tana toya maƙiya gami da watsa wani ruwa mai dafi wanda matuƙar ruwan ya samu jikin ɗan adam take ke zagonyewa. Baki ɗayansu haka suke yaƙi a haukace, idanunsu ya riga ya rufe. Dakarun Sarki Ƙurungu suka ruɗe suka firgice suka ji tamkar mutanen duniya ne suka musu taron dangi. Jini ya kama kwarara tamkar kogi, sassan jikin ɗan adam ya riƙa yawo a sararin samaniya, jini ya riƙa ambaliya tamkar a teku, kawuna suka riƙa tashi sama kamar tsuntsaye. Baki ɗaya komai ya dame, dakaru na neman ƙofar tsira, amma ina, samarin Askandariya sun zagaye ko'ina gami da jan daga, haɗe da yin ruma idon maƙiyi, to kuwa sai ya mutu. Ihu, ƙara, koke-koke, hayaniya gami da hayaniya da hargowa ya gauraye dajin. Dabbobi suka ruɗe suka dinga karo da juna, tsuntsaye suka riƙa faɗowa ƙasa matattu, ƙoramu suka riƙa ambaliya, wasu yankuna na daji suka kama da wuta, duwatsu suka riƙa fashewa suna hallaka halittu. Kai, wannan yaƙi ya cancanci a kira shi yaƙin mutuwa, domin baka da daman taka ƙasa, dole duk abin da za ka yi sai dai ka yi shi a bisa gawawwaki. Shi ko Yarima Ma'aruf tun da kunnuwansa suka jiye masa sautin budurwan don tana cewa Mazruk ya mutu. Yana da kwance wani irin miƙewa gami da kwarara ihu, ya yi ƙomaji gami da kukan kura, ya sunkuci Sarki Ƙurungu ya wani tafiyar iska da shi a sama, sai da suka kai daƙiƙa 60 a sama sannan suka jira a wani ƙaton dutse. Ya Nana Sarki Ƙurungu a bisa dutsen nan. Cikin ƙarfin hali Sarki Ƙurungu ya miƙe gami da kai ma Yarima Ma'aruf sara. Ai ran maza ya ɓaci, domin da ƙafa ya buge takobi cikin zafin nama irin na walƙiya. Ma'aruf ya zare wasu gajerun takubba ya yi ma Sarki Ƙurungu wankan takubba, baki ɗaya babu inda bai yanke shi ba.
Sarki Ƙurungu ya baje a bisa dutsen nan yana kakarin mutuwa, jini na kwarara a jikinsa tamkar hanyar ruwa. Ma'aruf ya kwarma ihu, ya ƙara kwarara ihu, ya watsar da takubban, ya murɗe, ya ma ruɗe, ya kiɗime, ya rasa abin yi, ya rasa wani irin kisa zai ma Sarki Ƙurungu, sai ya kwarara ihu, ya daki ƙasa tare da yin wani surkulle, sai wata shafceciyar takobi ta bayyana a hannunsa, ya jijjiga ta, ya miƙe, ya nufi inda Sarki Ƙurungu ke kwance da niyyar ya gunduwa-gunduwa da shi. Tirka shi, Ƙurungu mugun kifi. Kada na ganin kai kwana da yunwa, dole maza maganin maza. Ai kafin Yarima Ma'aruf ya ƙaraso wurinsa, sai wasu fuka-fukai suka fito a bayansa, ya yunƙura ya tashi sama ya yi ƙasan dutsen nan. Ma'aruf ya kwarara ihu, kafin ya yi wani abu tuni Sarki Ƙurungu ya sunkuci budurwar nan da ta sanarwar mutuwan Yarima Mazrik ya yi sama. Ma'aruf na ganin haka ya ɓalla ihu gami da kururuwa mai firgita 'yan maza. Ai baki ɗaya sai hankalin samarin Askandariya ya koma kan Sarki Ƙurungu wanda ke ƙoƙarin ƙulewa a gajimare. Lallai ɗan bala'i shi ke tanadar maganin masifa. A tare kuma a lokaci guda samarin Askandariya su shida suka yi tsuntsu suka tashi sama. Ko da suka ga Sarki Ƙurungu na neman ɓace musu a gajimare, a lokaci guda suka ɗana kibiya, take suka sakar mai kibiya baki ɗaya. Babu wanda ya kuskure sai da suka same shi, take numfashinsa ya ɗauke, ya saki yarinyar da ya ɗauko ta, ta yo ƙasa, shi ma ya sulmiyo ƙasa. Su kuma samarin Askandariya sai suka zare wasu baƙaƙen takubba masu dafi, suna jiran Ƙurungu ya kawo daidai inda suke tsaye a sararin samaniya su ya galgala namansa. Yarinyar ta ƙaraso, Amsala ta cafe ta gami da goya ta a baya, ta cigaba da sauraron ƙarasowar Sarki Ƙurungu. Sai da ya rage shaura ƙiris sai kawai wani ƙaton tsuntsu ya yi wuf ya wabce Sarki Ƙurungu ya sama ho-ho. Ai sai samarin Askandariya suka fasa ihu suka bi bayan wannan tsuntsu, amma wani abin mamaki sai tsuntsun nan ya ɓace musu. Suka yi duba iya duba amma ba su gan shi ba. Suka dinga zariya a sararin samaniya, duk wani halitta da suka yi karo da ita a sama sai sun kashe ta. Sai da suka yi sa'anni 10 suna kai kawo a sararin samaniya sannan suka dawo ƙasa. Baki ɗayansu babu wani mai ɗan uwansa magana, sai huci kawai suke yi gami da zare idanu. Babu kowa a ƙasa sai tulin gawawwaki ba kyan gani. Wari da ƙarnin jini ne kawai ke tashi. Su kuwa dakarun birnin Zulhu, lokacin da suka ga kallo ya koma sama, sai suka yi tsuru. Yaro Nilu ya busa ƙahonsa ya ce, "Baki ɗayanmu mu koma gida, yaƙi ya ƙare." Sarauniya Damshir ta ce, "A'a, ai muna komawa gida wani bala'in ne zai rubto mana, sakamakon wuƙar kisa tana hannun Sarki Ƙurungu. Kaga da mu koma gida masifa ta shafi mata da ƙananan yara tsofaffi waɗanda ba sa iya fitowa yaƙi, gwara mu saurara mu ga abin da zai faru." Ko da yaro Nilu ya ji kalaman 'yar uwansa sai ya murmushi, ya sa hannu a ɗamararsa ya zaro wuƙar kisa. Mamaki ya kama mutane. Damshir ta ce, "Ya kai ɗan uwana, ta yaya ko ka raba Sarki Ƙurungu da wannan wuƙa?" Nilu ya ce, "Lokacin da aka fara wannan yaƙi ba abin da nake yi face bin sawun Sarki Ƙurungu. Ba na da wani buri face in samu damar ɗauke wuƙar kisa. Tabbas duk wani arangama da gumurzu da ya kasance tsakanin Yarima Ma'aruf da Sarki Ƙurungu a idona aka yi shi. Tabbas na ga masifa da bala'in da ban taɓa jin labari ba balle in gani. Na suma ya fi sau 10 ina farfaɗowa har na samu dama wani lokacin da Yarima Ma'aruf ya bazar da Sarki Ƙurungu, shi kansa Ma'aruf na ɗauka ya mutu. To a sannan ne na samu damar zare wuƙar, wanda ina zare ta Sarki Ƙurungu na farfaɗowa. Tabbas ya gan ni, amma masifa da bala'in da yake ciki sam ba za su bar shi ya yi ta kaina ba." Ko da Damshira da mutanenta suka ji kalaman yaro Nilu, baki ɗaya sai suka masa jinjina, suka ɗaga shi sama suka nufi birninsu. Su kuwa samarin Askandariya sai Yarima Ma'aruf ya ce da ƙannensa, "Lallai ba za mu koma gida ba har sai mun gano inda Ƙurungu yake mun hallaka shi." Sai suka ji wata tsawa, sai ga wata garjejiyar mata ta bayyana tana bisa toron giwa, fuskarta a murtuƙe. Ko da samarin Askandariya suka ganta sai suka firgice baki ɗayan suka ce, "Azifa!" To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku wannan ƙayataccen ƙayataccen labari na Yaƙin Duniya littafi na huɗu, kuma a nan ma muka kawo ƙarshen littafi na huɗun. Insha Allahu za ku je mu da ci gaban wannan ƙayataccen ƙasaitaccen littafi na marubuci Ibn Abdullahi Abdullahi a shirinmu na gaba.
Kar a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alamun ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. An saurara littafin daga nan tashar Hausa Novel TV daga bakin ni mai karanto maku, Shuraihu Usman. In.